A labaran na yau za ku ji cewa Shugaba Bola Tinubu ya tafi ƙasar Sin don wata ziyarar aiki. A kuma labaran za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta rage wa asibitocin gwamnati kashi 50 cikin 100 na kuɗin wuta. Daga ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce Isra'ila da Hamas sun amince a yi rigakafin polio a Gaza.
Muna kuma tafe da labarin wasanni.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin. Sunana Sadiqa Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Juma'a 30 ga watan Agustan shekarar 2024. Ga labaran bi da bi. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bar babban birnin tarayya Abuja domin zuwa babban birnin ƙasar Sin wato Beijing a jiya Alhamis 29 ga watan Agusta don wata ziyarar aiki. Shugaban zai yada zango na ɗan lokaci a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. A ƙasar Sin, shugaban zai gana da takwaransa Shugaban Xi Jinping, sannan kuma zai gana da shugabannin 'yan kasuwa na ƙasar Sin a gefen taron haɗin kai na tsakanin ƙasashen Afirka da ƙasar Sin. Manyan jami'an gwamnatin ƙasar nan na daga cikin waɗanda suka raka shugaban ƙasar nan, kamar yadda sanarwar da mataimaki na musamman kan harkokin yaɗa labarai Chief Ajuri Ngelale ya bayyana. Gwamnatin tarayya ta ce ba za ta biya likitocin da suka shiga yajin aiki na gargaɗi na kwana 7 ba a asibitocin hukuma tsawon kwanakin da suka ƙaurace wa aiki. Asibitoci sun shiga yajin aiki na barazana ne inda suke buƙatar a sako abokiyar aikinsu Dr. Ganiyat Bola, wanda masu garkuwa da mutane suka sace wata 8 baya da suka wuce. A wata sanarwa da ma'aikatar lafiya ta fitar a jiya Alhamis ta nuna matuƙar damuwa akan matakin likitoci masu neman ƙwarewa na shiga yajin aiki. Sanarwar ta ƙara da cewa akwai tattaunawa da yunƙuri na manya da ake shirin yi kan lamarin, kuma hukumomi sun ce suna da ƙwarin gwiwar za a samu nasara. Tun a watan Disamba shekarar 2023 ne dai aka sace Dr. Bibola mai 'ya'ya biyar tare da mijinta da kuma wani dangin su. To amma an saki mijin nata a watan Maris bayan da aka ce an biya kuɗin fansa. Ɓarayin na neman a biya su kimanin naira miliyan 40 ne kafin su sake ta. Ambaliyar ruwa ta kashe akalla mutane 179 a ƙasar nan, sannan ta raba fiye da 200,000 da muhallansu sakamakon kwashe makonnin da aka yi ana zabga ruwa kamar da bakin ƙwarya. Hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasar nan NEMA ce ta sanar da haka ta bakin mai magana da yawun hukumar, kamar yadda ya shaida manema labarai. Mai magana da yawun hukumar ya ce ambaliyar ta shafi gonaki masu yawa da girmansu ya kai hekta 107,600. Bayanan da hukumar ta NEMA ta wallafa dai sun nuna cewa yawancin mace-macen sun fi shafar arewacin ƙasar nan. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da Daraktar Janar ta hukumar ta NEMA Zubaida Umar ta ce hukumar ta fara shirin aikin kwashe jama'a da ke fuskantar barazanar ambaliyar ruwan sama zuwa kan tudu. Zubaida Umar ta ce ambaliyar ta shafi mutane kimanin 526,703 a ƙananan hukumomi 133, inda lamarin ya shafi gidaje 79,138 da kuma hekta 106,778 na gonaki. Ƙaramin ministan lafiya a ƙasar nan Dr. Tunji Alausa ya sanar da cewa gwamnatin tarayya ta amince da bayar da tallafin kashi 50 cikin 100 na kuɗin wutar lantarki ga asibitocin gwamnati a faɗin ƙasar nan. A cewarsa, an yi haka ne domin rage kuɗaɗen da ake kashewa wajen gudanar da asibitoci da kuma rage wahalar da masu jinya suke sha. Ministan ya bayyana haka ne a lokacin da ya kai ziyara asibitin ƙwaƙwalwa da ke Barnawa a jihar Kaduna domin ƙaddamar da fasahar adana bayanai da injin samar da lantarki wato janareto a ɗakin aikin gaggawa na asibitin. Haka kuma an mayar da ɗakin wankin ƙoda mai amfani da hasken rana. Daga ƙetare kuma, Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO ta ce rundunar sojin Isra'ila da ƙungiyar Hamas sun amince da a tsagaita wuta na kwanaki 3 domin a samu damar yi wa sama da yara 600,000 da ke Gaza allurar rigakafin cutar shan inna. Da yake jawabi ga manema labarai ta hanyar bidiyo, wakilin hukumar ta WHO a Gaza ya bayyana yadda aka cimma yarjejeniyar, inda ya ce an shirya aikin rigakafin ne tare da haɗin kan ma'aikatar lafiya da sauran abokan haɗin gwiwa. Don haka duk wasu masu ruwa da tsaki a Gaza sun amince da haka, sun kuma gudanar da wannan tattaunawar da hukumomin Isra'ila. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya jaddada cewa wannan tsarin ba wai yana nufin an tsagaita wuta na dindindin ba ne a Gaza.
Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Sabiu Abdullahi.
Jama'a, assalamu alaikum, kuna tare da ni Sabiu Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR domin kawo muku labarin wasanni, inda za mu ji cewa a jiya Alhamis hukumar Champions League ta Turai ta kakkasa ƙungiyoyi da za su buga a wannan gasa ta Champions League a wannan kaka, inda za mu ga cewa tsari ya canja ba kamar yadda aka saba a shekarun baya ba. A shekarun baya dai an saba ganin cewa kowane rukuni zai ƙunshi ƙungiyoyi guda huɗu domin su fafata.
wanda daga bisani guda biyu za su haye zuwa zagaye wato na 'yan 16. To amma yanzu tsarin ya canja, inda yanzu kowane rukuni zai ƙunshi ƙungiyoyi guda tara, wanda kowace ƙungiya za ta buga wasanni guda takwas. To sai dai a yanzu tsarin ya canja, ba wai kowace ƙungiya za ta buga gida da waje ba ne da kowace ƙungiya, a'a, wannan ƙungiya za ta iya buga wato wasan gida da wannan ƙungiya, ba lallai ta buga wato wasan waje da ita ƙungiyar ba. Sai dai a ce misali Real Madrid za ta buga wasan gida da Barcelona ta kuma buga na waje da Paris Saint-Germain. Bayan ƙungiyoyin sun gama buga wasanninsu na rukuni guda takwas takwas, sai kuma a fitar da wani babban jadawali wato teburi wanda zai zama kamar na league league da aka saba a Premier League ko La Liga. To daga nan waɗanda suka zo hauro sama, wato guda takwas na farko, za su haye zuwa zagayen 'yan 16, inda daga nan kuma su na ƙasan nan za su ci gaba da fafatawa domin a ware wanda za su haye zuwa na 16. A wannan karo babu maganar tafiya Europa daga Champions League. Daga nan kuma a cigaba da tafiya kamar yadda a shekarun baya da aka saba buga wasannin Champions League na gida da waje, wato matakin quarter finals da semi finals. Daga nan kuma har a je ƙarshe a ga wanda zai haye domin ya cinye wannan kofin. A ɓangare guda kuma za mu ga cewa an buga wasanni a La Liga a jiya Alhamis, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona ta samu Osasuna ta mata ci 4-0, yayin da Real Madrid kuma da Las Palmas ƙarfin su zo ɗaya, wato sun tashi kunnen doki a wasan. Jama'a, cigaba da bibiyar mu a shafukanmu na TikTok da Facebook da YouTube domin samun cikakkun rahotannin cikin bidiyo da rubutu.
Da wannan ne kuma muka kawo ƙarshen labaran duniyar namu, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu.
A labaran kun ji cewa Shugaba Bola Tinubu ya tafi ƙasar Sin don wata ziyarar aiki. A kuma labaran kun ji cewa gwamnatin tarayya ta rage wa asibitocin gwamnati kashi 50 cikin 100 na kuɗin wuta. Daga ƙetare a labaran kuma kun ji cewa Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce Isra'ila da Hamas sun amince a yi rigakafin polio a Gaza. Ƙarshen labaran duniyar kenan. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kan Facebook, YouTube, TikTok da kuma Instagram domin samun rahotannin labarai da kuma shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bisalam.